Yauwa, yanzu zan yi bayani akan yadda mutum zai yi buying ko selling. A da farko, kamar yadda na ce, wa'annan su ne currency pairs. Kun gan su nan, wannan currency pair, wannan currency pair, wannan currency pair, wannan currency pair. Kowanne wa'annan su ne currency pairs, su ake trading. So duk wanda za ka shiga daga ciki, sai ka zaɓa wanda kake so ka shiga daga ciki. A duk wanda za ka yi daga ciki. Misali, in wannan ne, in ka taɓa gashi inda aka rubuta daidai nan wajen, shi za ka taɓa kamar haka. In ka taɓa, za ka ga wannan abin ya fito kamar haka. In ya fito, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan open chart ɗin, gashi nan kamar haka. So wannan open chart da kuke gani, a nan za ka duba kasuwa, a nan za ka duba yanayin tafiyar kasuwa, a nan za ka duba cewar buying za ka yi ko selling. Wa'annan abubuwan da kuke gani, wa'annan su ne candlestick. Ga su nan wajen, kun gan su, ga su nan, za ku gan su kamar sanda sanda. Ga su nan, wannan sanda ce, wannan sanda ce. To kun gan shi nan, gashi nan ja da kore. Idan naka baƙi da fari ne, ba kar ka damu, duk zan a class ɗinmu na gaba ko kuma advanced class zan yi bayanin yadda ake mai da shi kala. So kawai dai in fari da baƙi ne, za ka ga farin shine buying, jan shine selling. Baƙin kai shine selling. So wannan dai kamar a wannan, kun gan shi nan, wannan koren shine na buying, wannan shine na selling. So farko abin da za ka fara yi shine kafin ka yi buying, sai ka je na ƙarshe ka taho haka. Kun gan shi nan kamar haka, sai ka je candlestick na ƙarshe. Kun gan shi nan, gashi nan na ƙarshe. Na ƙarshen nan me yake yi? Kun gan shi nan kore ne, kore ne. Idan ka ga cewar kore ne, kun gan shi nan kenan, kore shine na buying, ja kuma shine na selling. So idan ka ga kore ne, shine sai ka yi selling. In ka ga kuma ja ne, sorry, idan ka ga kore ne shine sai ka yi buy. Idan ka ga ja ne sai ka yi selling. Idan kuma fari da baƙi ne, idan ka ga fari shine na buying, baƙi kuma shine na selling. So kamar yadda kuke gani dai, idan ka tashi, kun ga kamar wannan a na ƙarshen nan, kun gan shi nan, wannan shine kore ne. So saboda yanzu kasuwa a rufe take, kawai dai zan yi bayani yadda ake buying da selling ɗin. In ya so a class ɗinmu na gaba za mu yi shi ranar da akwai kasuwa. Zan nuna muku yadda ake shiga, yadda za ku ga yanayin tafiyar kasuwa da za a yi buying ɗin, a yi selling. So amma dai yanzu so nake a fahimta. Idan mutum ya fahimci wannan bayanin nawa, ko da a ce idan aka buɗe kasuwa za ka shiga da kanka ka yi buying ɗin, ka yi selling. Ranar Monday za a buɗe kasuwa. Ana buɗe kasuwa daga Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ake buɗe kasuwa. Asabar da Lahadi babu kasuwa kuma sai Monday. So shine yadda tsarin kasuwar forex trading yake. So yanzu kun ga tunda kasuwa a rufe take, kamar yadda kuke gani, in ka gama duba ka ga cewar buying za ka yi ko selling, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan alamar SIM card ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi ya buɗe ma kamar haka. So nan wajen kar a manta, za ka iya rinƙa ka mai da shi 0.01 in case in ka gan shi a haka, in ka gan shi a 1.00, sai ka mai da shi haka 0.001. Wannan shine lot size. Wannan in sha Allahu duk a advanced class zan yi bayani. So amma yanzu dai kawai sai ka mai da shi gashi nan wajen, ko kuma duk in ma ka bar shi a 1.00 duk babu damuwa. Kawai wannan abin da ake nufi da wannan shine yanayin gudun kasuwa. Kun gan shi nan, idan ka sa shi a 1.00 za ka ga tana baka riba da yawa. In faɗuwa ce ma da yawa za ta baka. In kuma ka bar shi a wannan 0.01 ɗin, za ka ga idan riba ce za ta baka kaɗan, in faɗuwa ce za ta baka kaɗan. So shine yanda tsarin yake. So in ka shiga, in ka sa nan, in ka bar shi, in ka sa abin da kake so ka sa, in 1.00, in 0.01 ne, duk baka da matsala. Sai ka zo, kun ga nan ƙasa gashi nan aka rubuta sell ga buy, ga sell ga buy. So wanne za ka yi daga ciki? In buy ne, sai ka taɓa wannan buy ɗin kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, kun gani, za ku suka ce market close. Yanzu da ace kasuwar a buɗe take ko za ku ga normal suna mana cewa trading ɗinmu ya shiga. So shine yanda ake yin buy. Haka zalika idan ma sell ne, idan ka shigo ɗin, misali in ka shigo nan wajen wannan alamar kamar haka, in ka shige shi nan Euro USD ɗin kamar haka, in ka taɓa wannan open chart ɗin, yauwa, in ka shigo, in ka taɓa wannan alamar abun nan haka kamar haka, to za a gan shi ga, kun ga, ga buy, ga sell, ga buy. In ka taɓa wajen wannan alamar haka, ka mai da shi ko ma dai a haka ka bar shi, in ka taɓa, in sell ne, in ka taɓa wannan sell ɗin kamar haka, so za ka ga normal, za ka ga idan ranar Monday ta yi, kowa ya ƙoƙari ya gwada, za ku ga kowa zai ga cewar a kasuwar shi ta shiga. Kuma in sha Allahu a next class za mu shiga live trade, za mu shiga a lokacin, za ku ga yanayin tafiyar riba duk in sha Allahu duk za ku gani in Allah ya so ya yarda. So haka shine yadda ake yin buying. Yanzu zan yi bayani akan wannan abubuwan guda huɗu saboda a MetaTrader 4 wannan abubuwan guda shidan nan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, su ne abubuwa masu muhimmanci. So da farko misali ba na shiga na farko, ga na farko nan, wannan Abun na farko. To ga shi wannan na farkon nan shine inda za ka duba kasuwar currency pairs na za ka kowanne wanda kake so ka shiga daga ciki. Shine in ka taɓa wannan kenan kamar haka. To za ka kowanne ga su nan, in wannan ne, in wannan ne, in wannan, duk wanda kake so ka shiga daga ciki za ka gan su ga su nan wajen. Shine amfanin wannan. Shi kuma wannan da kuka gani kamar haka, shi kuma in ka shiga nan ne za ka duba yanayin tafiyar kasuwa. Za ka gani wanne me ya kamata ka yi, buying ne ko sell. A nan za ka duba candlestick. Ga su nan candlestick, insha Allah za mu yi karatu mai zaman kansa shi ma akan wannan candlestick ɗin. So ga shi nan wajen shi ma za ka duba, za ka ga mene ya kamata ka yi. Shine amfanin shi wannan na biyu. Idan ka shige shi za ka ga shine za ka ga wa'annan abubuwan. So na ukun nan kuma wannan abu mai kama da shebur ɗin nan kamar haka, in ka taɓa shi za ka ga a nan za ka ga kuɗinka gaba ɗaya. Wannan shine balance kuɗinka. Ga shi nan. Wannan kuma equity shine idan ka shiga kasuwa adadin ribar da ka samu. Idan faɗuwa ne za ka ga wannan equity ɗin za su saka maka, za su cire ribar da faɗuwa, za su haɗa maka da ribar da ka samu. In kuma faɗuwa ne za su cire ribar da ka samu. Wannan dai equity ɗin shine adadin actual kuɗin da idan ka rufe, idan ka shiga trading in ka rufe shi, wannan kuɗin da ka gani a equity shine yadda kuɗinka zai koma. Idan nan kana dala 3,000, in ka shiga ka samu ribar dala 2, za ka ga nan wajen ya koma dala uku da dala 3,002. To shine adadin ribar da ka samu. Wannan kuma margin ɗin shi ma shine adadin yanayin faɗuwar da yanayin ribar da ka samu. So shine amfanin wannan. In ka shiga za ka ga yanayin ribar da kake samu. Kuma idan ka buɗe kasuwa a nan wajen a cikin nan, a nan ɗin za ka gan ta. Za ka ga kasuwa tana tafiya, tana baka riba ne kuma faɗuwa, a nan za ka gan ta. Wannan kuma alamar wannan ka shige shi kamar haka shine za ka duba ana za ka duba adadin abubuwan da ka ribobin da ka samu. In faɗuwa ne ma in ka rufe kasuwa a nan za ka gan ta wacce ka rufe, adadin riba ta baka ko faɗuwa, duk a nan ake dubawa. Wannan kuma wannan alamar wannan kamar news ne, labarai ne za a ce maka misali in dala za ta karye za su gaya maka, in wani abu zai faru a wata ƙasar da zai sa dala kuɗin ƙasar ta karye, a nan za ka dinga ganin shi wannan news. Nan kuma message ne idan kana so ka ɗan musu magana, gashi nan wajen kana so ka ɗan yi chatting ɗinsu, customer service ɗinsu, a nan za a yi. To wannan shine amfanin wannan abubuwan a guda shida. In sha Allahu zan faɗaɗa bayani a class ɗinmu na gaba akan yadda ake yin buying da sell su. But amma yanzu abin da nake so shine mutane su fahimta, a gani mutum ya gwada yin buying ɗin da selling ɗin in sha Allahu rabbi. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a. In sha Allahu mu haɗu a next class. Za mu ƙara bayani sosai, zan faɗaɗa bayani sosai in sha Allahu rabbi.